Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.
Ko kun san wasu mabiya addini da suka yi imanin cewa nan nahiyar Afirka ita ce aljanna? Mabiya addinin Rastafari, wani lokaci ana kiransa da Rastafarianism, addini ne da ya haɓaka a Jamaika a cikin shekarun 1930. An lissafa shi a matsayin sabon yunƙuri da addini da na zamantakewa na malaman addini. Mabiya addinin Rasta sun yi imani Salasi shine Almasihu ko kuma ciki jiki na Allah, wanda zai jagoranci mutanen Afirka zuwa alkawari. Selassie ya mutu a shekarar 1975, amma kuma mabiya Rasta sun imani cewa zai dawo. Kafin naɗin sarautarsa, an san Selassie da Rastafari, inda mabiya addinin suka samo suna na asali. Na san mai sauraro zai iya tambaya, shin mabiya addinin Rasta sun yarda da yin aure? A tsarin mafiya addinin Rasta, babu tsarin aure irin wanda aka sani. Ana ɗaukar namiji da mace Rastafari da suke zama tare a matsayin mata da miji, sai dai idan sun kasance a wata hanyar daban, kamar uwa da ɗa. Idan an yi aure, ana ɗaukar su a matsayin taron jama'a maimakon taron addini. Na san za ku yi tambaya, me yasa mabiya addinin Rasta ke yin dreadlocks, da wato dada a kansu? Ga mabiya addinin Rasta, gashi yana nufin tsarki. Barin shi ba a yanke ba yana nuna tsarki ga Ubangiji, shine ma'anar dadar. Don haka lokacin da mazan Rasta za su yi addu'a, sai su buɗe gashin kansu don nuna tsarkinsu ga Ubangijinsu. Wani abin mamaki da mai sauraro zai so ya ji shine addinin na Rasta ya amince da shan tabar wiwi. Kullum mabiya addinin Rasta suna shan taba ganja ta hanyar al'ada. Kafin shan taba, Rasta zai yi addu'a ga Allah ko kuma Haile Selassie. Mabiya addinin Rasta suna kiran wannan shan tabar wiwi a matsayin zaman tunani. Kuma mabiya addinin Rasta sun yi imanin cewa tabar wiwi tana buɗe ƙwaƙwalwa da kuma ƙara zuciyar sanin Ubangiji. Kamar yadda shahararren mawaƙin rege mabiyin Rastafari Bob Marley yake cewa tabar wiwi waraka ce kuma giya ce mai halakarwa, kuma ya ce shan ganye yana bayyana ɗan adam da kansa. Wani abin mamaki ga mabiya addinin Rasta shine aƙida. Rastafari ko Rastafariyanci ko kuma Rasta memba ne na mabiyin addinin Rastafari. Yawancin Rastafariya suna rayuwa a yankin Caribbean, galibi a Jamaica. Rastafari sun ce Haile Selassie na Ethiopia shine Jah, a taƙaice da kalmar Jehovah, wato Ubangiji. Sun ce Yesu ya sake dawowa cikin siffar Haile Selassie ko kuma Jah, kamar yadda ya alkawari a cikin Bible, kuma zai kai su ga Siyona, aljanna kenan, ko kuma Habasha, wanda suka yi imani cewa aljanna tana nan nahiyar Afirka. Sarki Salisi, wanda mabiyin addinin Kirista ne ba mabiyin addinin Rasta ba ne, ya kuma jaddada cewa shi ma zai mutu. Amma har yau masu bin addinin Rasta na kallonsa a matsayin zakin Juda. Wannan wata hujja ce akan cewa abin bauta ne shi, wanda mabiya Rastafari da kuma 'yan Ethiopia suka yi amannar cewa an yi bayanin sa a Injila a ayar nan ta Annabi Sulaimanu. Wasu daga cikin abubuwan da mabiya addinin na Rastafari ba sa yi, akwai dai abubuwa da yawa da ke bayyana mai Rastafariya. Da farko dai, ba sa shan giya, ba sa aske gashin kansu, suna shan tabar wiwi, suna da tsayayyen abinci na yau da kullum. Galibi sun fi cin ganyayyaki, kuma sun yi imani da Jah da kuma Sihiyona, wato Ubangiji da aljanna. Abincinsu ana kiransa da ital, wanda ya samo asali daga kalmar mahimmanci, kuma wani abu ne kamar kosha, wani nau'in abinci ne mai daraja na Yahudawa. Amma ba su da wani abinci da ake yadawa da nama sam. A gare su tsoro yana nufin addini. Kalmar tsoro tana nufin tsoron Ubangiji, wanda ya kasance wani muhimmin ɓangare a rayuwarsu. Suna komawa Afirka da rayuwa ta al'ada don su yi imani da cewa nahiyar Afirka a nan ne aljanna take. Sun yi imani cewa shan wiwi na taimaka musu wajen tuntuɓar Allahnsu. Haka zalika sun yi imani cewa rayuwarsu tana inganta idan suna shan wiwi tare da samun zuzzurfan tunani. Da yawa daga cikin mawaƙan rege suna daga cikin mabiya addinin na Rastafari, ciki har da shahararren mawaƙin nan Bob Marley, wanda ya mutu a shekarar 1981. Rafa Snoop Dogg ya zama ɗan Rastafariya a shekarar 2012, amma wakili Shanono daga tashar SNN Hausa.